Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Rabi'atul Adawiyya, kashi na 39, wanda marubuciya Safiya Mrs. Jemun ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Mrs. Jemun Home. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi yaushe. Sai da suka hau titi sannan ta dubi Maryam fuska sake ta ce, "Bestie, ina son ki san wani abu. Ita rayuwa dole sai mutum ya bi ta a sannu domin jigonta ita ce haƙuri. Haka duk yadda mutum ya kai ga ƙinka, to kai ka nuna mishi so da ƙauna, ko Allah zai so shi da rahama ya daina ƙin naka. Sannan ki sani tsakanina da Zuriya zaman amana ne nake yi da ita. Ba zan taɓa bari shaiɗan ya yi tasiri a kaina ba na zamo irinta. Komi ta yi min, wallahi Allah na yafe mata, domin ina so ni ma Allah ya yafe min laifukana, kuma ina roƙon Allah ya ba ta lafiya, ya yi wa abin da za ta haifa albarka, ni kuma Allah ya sauke ni lafiya." Jinjina kai Maryam ta yi ta amsa amin, ta kuma ɗora da cewa, "Hakika bestie, sanin halinki sai Allah. Haka tsarin rayuwarki sai ki, dan ni ba zan iya ba. A ce na san maƙiyina kuma dan yana cikin lalura sai in damu da shi, ai kam da sake." Ta ce, "Bestie, ba ki san rayuwa ba, amma very soon za ki sani idan kin yi aure, lokacin hankali ya gama shigarki, sannan za ki san komi a sannu ake bin sa. Haka kyautatawa ma, kyautatawa wanda ya cuce ka abu ne mai kyau." Na ji kawai ban gamsu ba, dan ni ba wanda zan raga mawa in dai ya nemi ci min mutunci, domin ai rama mugunta ga macuci ibada ne. Haka ne, amma ai kuma an nemi da ka yi haƙuri ya fi ramuwar tarin lada. Ta ce, "Bestie, ni fa wallahi sai na rama in an yi min." Ta ce, "To Allah ya ganar da ki, amin, kuma ni a gane nake," ta ba ta amsa. To Hajiya ta wanda bata gama sanin ina rayuwa ta dosa ba ta amsa ita ma. "Eh ɗin dai na ji mai ciki kawai." Doka ta kawo mata suka kwashe da dariya, suna isa suka hango Anty Hindu ta fito za ta shiga motarta. Ganin su ya sa ta dakata, ƙarasawa suka yi tare da gaishe ta, suna tambayar masu jikin, ta amsa musu da sauƙi. Kai ma har an wuce da ita gida, momin ce dai sai a hankali, jikin yana nan amma an hana shiga wajenta, sun ce hutu take so, ita kuma Zuhuriya da yanzu aka fito da ita amma bebin bai zo da rai ba. Ya salam, to ita fa? Ta can ana jiran farfaɗowarta. Allah ya dawo da ita hayyacinta cikin amincinsa, duk suka amsa da amin. Anti, yanzu ina zaki? Ta ce, "Gida zan tafi na huta. Barci ne a idanuna saboda tun daren jiya muka zo da Hajiya, to tun sannan ban kuma rintsawa ba." Ta ce, "Okay, sannu anti." Yawa ku ƙarasa ciki, Hamid da danginsa suna can, amma don Allah komi za su ci da ku, kada ku kula su. To, suka amsa, ita kuma ta shiga motar ta ta fice. A tsaye suka same su a bakin room ɗin da take, gaishe su suka yi suka amsa ba yabo ba fallasa, sannan suka tambaye su mai jiki, nan ma amsawa suka yi cikin mutunci. Wata yayarta ce ta miƙo mata hannu za ta ɗauki Ummul, yarinyar ta noƙe jikin Adawiya ta ƙi zuwa. Sharaf wata 'yar ficikar mata ta ce, "Ƙyale musu ita kawai. Na'ima an riga da an raba mu da ita, ai ba yarda za mu yi." Idanun Adawiya ta zuba mata ba ko ƙiftawa. Ta ko soma watsa mata rara, murmushi ta yi tare da mai da kanta gefe tana takewa Maryam ƙafafu ganin tana son tankawa, amma ina daga banza, domin sai da ta ce, "Eh, kin san abin iyawa ne, kuma sa'a ce in ke ma za ki iya, ga fili ga mai doki." Matar ta wani zaburo kamar za ta doki Maryam, ita ma ta zabura mata a fusace, sai ta koma ta baya da sauri tana zara idanu.
Wata cikinsu da alama ita ce mahaifiyarsu ta soma magana cikin faɗa da cewa take, "Haba don Allah Aziza, me yasa ba kya jin magana ne? An ce kada ki yi magana amma sai da kika yi. Shin komi mutum ya yi ba kansa ba, kansa ya yi wa, mu dai ba mu yafe ba, mu bar mutum da Allah." Sosai kalmar ƙarshe ta doki da wuya amma sai ta basar ta ja hannun Maryam suka nufi ofis ɗin Hamid. Amma sai da Maryam ta juyo ta ce, "Tsohuwar banza kawai, mu ma mun bar ku da Allah akan zargin da ake yi mana." Kin gani ko mama, wallahi da kin bani na faffallawa yara maruka. Maman ta watsa mata rara ta ce, "Dalla can ke da kika tsorata ne za ki iya wani abin arziki?" Na'ima ta ce kawai. Shegiya wacce kare cinyewa zuciyarta kawai. A'a mama, ku ne fa da ba ku da gaskiya, ina laifin wanda ya zo duba jininka? Yi min shiru ko yanzu in canja fuskar ki halitta, wawuyar banza mara amfani. Komawa baya ta yi ta sauke kanta ƙasa tana mai jin ɗacin zagin da mahaifiyanta take yi mata. Zaune suka same shi ya sa bebin da aka ciro a gaba yana kallo. Kusa da shi ta isa ta dafa kafaɗar shi, ya dago tare da sakar mata murmushi mai kama da yaƙi. Ina yini yaya Hamid, ya kuma mai jikin? Alhamdulillah Maryam, ta lafiya ya kuma kawo mai rayuwa. Amin, thank you. Ta dubi Adawiya ta ce, to zan wuce ni kam, sai in ce sai kuma na zo duba mai jikin gobe. Kallonta ta yi sai kuma ta kalli Hamid ta ce, mu je mu raka ta mana. Ya ce, a'a ban so. Allah baki isa ba yarinya, salon ki koma ki ƙara jan magana ko? Ficewa tai tana dariya suka mara mata baya domin shi ma baya son tashin hankali. Dab da za su iso inda su maman Riya suke, ya kai hannunsa yake ya manna mata da jikin ya kai bakinsa kunnensa ya ce, ita da su maman Mariya ne ko? Janye jikinta ta yi tare da yin gaba ta cimma Maryam. Yana dariya ya iso wajen su mamansu. Su kuma suka yi musu sallama kamar ba komai suka nufi parking lot. Sai da ta gyara zama a driver seat sannan ta duba da wuya ta ce, waɗancan mutanen sai kin fito musu ta bayan gida sannan za ku shirya da su. In kwa ba haka ba lallai za su baki mamaki domin dab suke da lakaɗa miki duka. ‘Yar dariya ta ce, sai ka ce a fim? To za ki gani kuwa in dai baki yi ɗamarar zarewa uwarsu buje ba. Dariya ta kyalkyale da shi tana nuna Maryam da ɗan yatsanta. Amma wallahi my friend ke ‘yar drama ce, gaba ɗaya kin canja daga mai haƙuri zuwa mara haƙuri, ko dai tsiyar sista Kairi kika zuƙo ban sani ba. Ki ta yi wa motar sannan ta ce, sai mun haɗu a gidan sista Kairi gobe. Ok tam, ki gaishe min da Ammi tare da Abba za su ji, ta ce. In tinkiyarki ta tashi ki yi mata sannu ta jiki. Duka ta kai wa kafaɗarta ta goce tana dariya. Allah ya shirye ki ke kan Maryam, wato tinkiya ko? Amin, sunan da ta dace a bata kenan, tana bata amsa tana dariya suka rabu. Ko da ta koma duk sun shige room ɗin sabida ta farfaɗo. Shiga room ɗin ta yi ta isa har gaban gadon da take kwance, ta kai hannunta za ta kama mamanta ta yi sauri tare ta. Kallonta ta yi sosai ta gyaɗa mata kai tana cewa, ba mu san me kika zo da shi ba sabida mun samu labarin kina fita fat ɗinta ba da jimawa ba laluran ta same ta. Kin ga da alamar tambaya kenan cikin lamarin. Wani kallo ta watsa maman sai ta ja baya ta saki murmushi ta juya sai ta kai bakin ƙofar fita ta ce, idan ta sake farkawa ki ce mata ramin mugunta kaɗan ake ginawa kuma hassada ga mai rabo taki ne. Haka abin da ka shuka shi za ka girba, abin alheri ko sharri. Sannan ta sa kai ta fice. Dariya sosai Na'ima ta sa a fusace maman ta yi kanta ta fice da gudu tana ci gaba da dariyarta. Shegiyar yarinya kawai. Aziza da ke ƙunshe nata dariyar ya fito fili maman ta nuna ta, fice ke ma ki bani waje.
A yanzu kuwa Hajiya, amma ya na ga daga kallon ki har kin tsorata da ita. Ta ce, Aziza, zan ci mutuncin ki fa. Ta ce, a daga tambaya sai cibi ya zama ƙari, to kin ga tafiya ta, sai dai ki zauna da ‘yarki tunda kin gama kora mu. Kin ci gidanku na ce, za ki ci fice min ko sai na illata ki. Da sauri ta fice, suka haɗe da Na'ima suka yi ta kwasar dariya suna kwaikwayon yadda maman ta yi da idanu sanda Adawiya ta dallo mata kallo. Tura ofis ɗin ta ta gan shi tsaye yana ba wa Ummul ruwa, yana ganin ta ya sauke Ummul ya iso ya ɗaga ta cak sai saman sofa ya ajiye sarki hannunta da nashi ya ce, "Heartbeat, kin ga hukuncin Allah ko?" Gyaɗa kai ta yi ta amsa, rayuwa kenan, kana naka Allah na dashi, na Allah ita ce gaskiya, Allah ya bawa Riyanka lafiya ya kuma sa bebin mai cetonmu ne. Ya ce, amin, na gode haske na. Murmushi ta yi ta ce, boy or girl muka yi missing? Muka yi losing? Girl ce takwaran Hajiya. Azarbaɓi, ashe har an fidda mata suna. Hancin ta ya ja da ƙarfi ta saki ihu kaɗan ya sa dariya sannan ya ce, to yanzu tun da takwaran Hajja ta koma sai ki haifo mata wata. Kau da kai ta amsa, ni dai yaya Ali zan haifowa namesake domin shi ne burina. Shiru yana kallon ta sai kuma ya tafi da wajen Ummul Bait ya ɗauke ta suka fice ba tare da ya kuma ce mata komai ba. Cike da wasuwasi ta bi ƙofar da ya fice da kallo sai kuma ta miƙe ta biyo bayansa zuciyar cike da zargin kar da ya a ce kishi zai soma da wanda baya rayuwa a duniya. Ko kafin ta cin masa har ya shige room ɗin da aka kwantar da Zuriya, sai kawai ta dawo da baya ta ɗauko key ɗin motarsa ta sake fitowa. Kaɗan ya rage ba su yi karo da Dr. Suwaidi ba, ta yi hanzarin ja da baya, shi ma bayan ya ja yana faɗin, a'a sorry Mr. AH, Mrs. AH. Murmushi ta yi tare da cewa, ya kake da aiki? Alhamdulillah, kin ga dama ina son ganin ki. Kallonsa ta ya fusge, Allah ya sa dai lafiya. Ya ce, lafiya ƙalau, ƙawarki na gani wacce kuka zo tare shine na ce in dai ba wanda ya riga to yi. Yar dariya ce ta amsa, ai kan kama karo domin yanzu haka kwanaki kaɗan ya rage a yi bikin aurenta. Dafe goshinsa ya cike da damuwa, amma na so a ce ni ne mijin sabida ina son mace mai ɗan ƙiba da tsayi kamar dai yake ‘yar lokuta. Zara idanu ta yi ta kuma haɗe fuska za ta yi magana ta ga Hamid a gabansu. Wani kallo ya watsa mata tare da shigewa ofis ɗin shi a fusace. Kallon ofis ɗin dakta ya yi tare da mai da dubansa kanta ya ce, don girman Allah ki haƙuri Rabi'a. Wallahi ba nufi na kenan haɗa ki da mijinki ba. Murmushin yaƙi ta yi, kada ka damu. Ba ganin mu tare ba ne ya haifar da fushin. Yana da ya cike da alhinin lalurar matarsa ne da kuma rashin bebinsu da suka yi. Ya ce, ayya, Allah ya kiyaye gaba. Amin ta amsa, ok bye ya furta tare da wucewa ofis nashi. Ita ma wucewa ta yi zuwa parking lot tana shirin shiga mota ta ji an matse ta da ƙofar motar. A zabure ta janye jikinta fuska da ta ce, me haka za ka wani rungume ni a gaban dubbannin jama'a? Banza ya mata ya fusgo hannunta ya zare key ɗin motar ya zagaya ya tura ta back seat sannan ya shiga driver seat ya yi key ya fice a tsiyace. Direct gida ya nufa da ita, suna isa ya fice fu ya nufi ciki. Bayansa ta bi da kallo ta taɓa baki tare da furta, Allah ya yi maka sauƙi kam. Ko da ta shiga falo tsaye ta gan shi hannayensa dafe da ƙirjinsa, kallo ɗaya ta yi masa. Ta sa kai ta shige room ɗinta. Tana shirin shiga bathroom ya shigo ɗakin a fusace ya damƙi damtsen hannunta da ƙarfi. Bata san sanda ta saki ƙara ba ya fusgo ta zuwa ƙirjinsa ya matse ta ta kuma ƙwalla ihu. Ya ɗago ta yana binta da wani kallo ta tura baki tare da haɗe rai. Cikin murya mai nuni da fushi, wato kin nuna min kin fi son marigayin mijinki a kaina ko? Na yi fushi shine hakan bai yi miki ba. Sai da kika fito kina hira da tsohon saurayinki har yana cewa mai irin jikinki yake so, ke kuma kina wani washe mishi baki don iskanci.
Don takaici da zancensa ya bata sai kawai ta saka mishi kuka, cikin kukan take cewa, dama haka kake Abdulhamid, ɗan uwanka ciki ɗaya kake kishi da shi alhalin tuni ya riga mu gidan gaskiya, to wallahi ka ji kunya, ka ji kunya kuwa, na san da shi ne ba zai iya yi min haka ba. Kau da fuska ya ce, ya yi ni dai kada ka yi min wani fassara ta daban. Share hawayenta ta yi ta juya za ta shiga toilet ya sha gabanta. To me haɗinki da wancan karas ɗin da har kika buɗe baki kika yi ta kwasan dariya a gabansa? Ban sani ba, ta amsa mishi cikin faɗa, hawaye na bin fuskarta. Hannu ya kai zai share mata ta buge masa hannun ta soma magana cikin kuka. Wallahi Allah Hamid, da a ce na san haka halinka yake da ba zan aure ka ba. Sai kuma ta duka a wajen ta kuma sakin kuka mai cin rai. Wato zargina kake yi kenan da ina fasikanci komi? Wayyo ummi na, ki zo ki ji abin da aka ce min yau. Cikin matsanancin fushi ya soma jijjiga ta yana cewa ki dalla ki nutsu ki fahimce ni, ban san shirme. Yau shi kika ji na ce zargin ki nake. Fuzge jikinta ta ta miƙe ta soma ja da baya na matso ta har ya haɗa ta da bango ya matse ta. Ta manna mishi cizo a ƙirji ya sake ta ba shiri ta hanzarin faɗa toilet. Sai da ta ci kukanta ta ƙoshi sannan ta soma wanka tana share hawaye sosai. Ta ji mutuwar Haidar ya dawo mata sabo, ya dawo mata sabo. Abin mamakin kuma zuciyar cike take tab da so da ƙaunar Hamid. Ɗan tsaki ta ja cike da takaicin tuhumar da yake yi mata. Wai me tsakaninta da Dr. Suwaidi? Ko da ta fito inda ta bar shi tsaye nan ta same shi kansa sunkuye yana kallon rock. Ta baki ta yi ta zura rigar sallah. Ta tada iƙama. Ko da ta yi ƙin tashi ta yi a wajen ta ci gaba da lazuminta. Zuwa ya kwantar da kansa saman cinyoyinta murya can ƙasa ya soma magana. Afuwan Heartbeat, ba nufi na ɓata miki zuciya ba ne. Ta gaza jure ganin ki tsaye da wani na kina dariya. Amma wallahi ban taɓa zargin ki da aikata mugun abu ba kuma ba zan taɓa ba har abada. Don haka ina roƙon da ki yafe min akan kalaman da na yi miki cikin fushi, kin ji? Sosai kalamansa suka sanyaya mata zuciya ta tura yatsunta cikin sumar shi ta ce, Ni baka min komai ba kuma koma me ɗin tun a wajen na yafe maka, sannan ni ma ina roƙonka da ka yafe min maganganun da na faɗa ma cikin fushi. Ta ce ya ce ba komai Heartbeat, ai gaskiya kika faɗa min. Da ya Haidar ne ba zai taɓa yin kishi da ni ba ko ni ma sharrin shaiɗan ne ya ɗibe ni har na ji kishinsa a ruhina kuma ina roƙon Allah ya yafe min wannan zunubin da na aikata. Amin, dan kam dai ai shi kishi halas ne sai dai ana son a yi shi cikin natsuwa da tunani, haka ba a so a yi kishi da wanda baya raye a duniya dan ya zama ƙararre bai san ma me ke faruwa ba. Ya ce haka ne kam ‘yan mata na mai iya kuka kamar itaciyar ɓaure. Ya ƙarasa maganar yana jan hancinta. Duka ta kawo masa sai ya saurin miƙewa shige toilet yana dariya. Girgiza kai tai tana mai furta mata da miji kenan sai Allah, duk wanda ya shiga faɗansu zai sha kunya kuwa. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.